Tafa. Ana dai wata ga wata ƙungiyar AES dai tana neman ruguza ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS ko kuma CEDEAO wanda so kwashe aƙalla sama da shekaru 50. Sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da kuma yadda wasu mambobi daga cikin ƙungiyar ECOWAS ɗin suka bayyana kan cewa tabbas sun ji gagarumin zafi na rashin ƙasashen nan guda uku da suka ayyana jaddada ficewarsu daga cikin ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka. Haka kuma zalika dai za dai ku jadda ita ma dai ƙasar ta Mali ta ƙara jaddada aniyar tata ta ficewa daga cikin ƙungiyar. Haka kuma zalika dai za dai ku jadda shugaban ƙasar na Senegal wanda dai ECOWAS ɗin ta naɗa Amanda wanda zai sasanci tsakanin ƙasashen guda uku, shi ma dai ya sake bayyana irin nashi ra'ayoyin tare kuma da yin kira ga ƙungiyar ta AES da su taimaka su da cikin ƙungiyar ta ECOWAS domin ci gaba da ƙara bunƙasa harkar tsaro da kuma ƙara bunƙasa tattalin arziki a yammacin Afirka. Amma sai dai kuma za dai ƙara jin wasu rahotanni kuma kai tsaye daga sassan yankin Afirkan. Shi sa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin da kuma irin korafi da ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS ko CEDEAO suka yi, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ce ta mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Ƙungiyar ta AES dai ECOWAS ta bayyana kan wasu daga cikin mambobin ECOWAS ɗin dai sun bayyana kan cewa tabbas ficewar ƙasashen guda uku wani yunkuri ne dai na shirin ruguza ƙungiyar ta ECOWAS, yayin da dai halin da ake ciki dai tabbas ƙungiyar ECOWAS dai ta shiga tsalla-tsalla, musamman ma dai da ta ji ƙungiyar ta AES sun ƙara jaddada aniyar su ta ficewa daga cikin ƙungiyar tasu ta ECOWAS, wanda dai ƙungiyar ECOWAS ɗin ta bayyana kan cewa tabbas wannan ficewan ba ƙaramin baraka ba ne a cikin ƙungiyar ta CEDEAO. Haka kuma zalika dai can ƙasar ta Mali ta ƙara jaddada ficewarta daga cikin ECOWAS ɗin. Ministan harkokin wajen ƙasar Mali ya kawar da yiwuwar sake komawa cikin ƙungiyar ta ECOWAS CEDEAO duk da matakin ƙungiyar na neman ganin an sasanta tsakanin ɓangarorin biyu. Ministan harkokin wajen Mali Abdullahi Diop ya jaddada ficewar ƙasarsa da Burkina Faso game da jamhuriyar Nijar daga cikin ƙungiyar bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma wato ECOWAS, duk da matakin neman sasantawa da ƙungiyar ta ECOWAS take yunƙurin yi, wanda hakan har ya sa ta naɗa shugaban ƙasar na Senegal wato Basiru Faye Diomaye a matsayin dai wanda zai kawo sasanci tsakanin ƙasashen na yammacin Afirka. Shugabannin ƙasashen uku a ƙarshen wannan makon da ya gabata ne suka tabbatar da matakin fita daga cikin ƙungiyar ta ECOWAS tare da nasu ƙawancen. Ministan harkokin wajen na Mali ya ce ƙasarsa tana shirye da ci gaba da haɗin kai da ƙungiyar ta ECOWAS, sannan ya soki duk wani mataki na kakkaɓa biza tsakanin ƙasashen uku da ECOWAS. Sannan ya ce ficewar daga cikin ƙungiyar na da nasaba da zargin cewar ƙungiyar ta ECOWAS ta zama 'yar amshin shata na ƙasar ta Faransa, kamar da yadda ministan ƙasar ta Mali ya bayyana, ministan harkokin wajen ƙasar ta Mali ya bayyana akan cewa tabbas wannan matakai da ƙungiyar ECOWAS ɗin suka ɗauka akan cewa duk wani ɗan Nijar ko ɗan Mali ko ɗan Burkina Faso matuƙar idan yana buƙatar shiga ɗaya daga cikin ƙasashen yammacin Afirka da suka zama na mambobi ne a cikin ƙungiyar ECOWAS, to fa ya zama masa dole da yanki biza. Ministan harkokin wajen na Mali ya ce cewa tabbas wannan ƙudiri hakan ECOWAS ba zai taɓa cimma ruwa ba, kuma kazalika hakan babu abin da zai sa su janye daga ƙudirin aniyarsu da suka ayyana kan cewa babu gudu babu ja da baya, tunda da ita karan kanta ƙungiyar ta ECOWAS ta riga da ta zama 'yan amshin shata, da ce cewa har yanzu dai ƙungiyar ta ECOWAS tana nan tana kafa ne akan manufofin da aka kafa ƙungiyar. Nijar da Mali da Burkina Faso ai babu abin da zai sa su fice daga cikin wannan ƙungiyar, amma kuma sakamakon ƙungiyar ECOWAS ɗin ta dai juya ne tana biyewa ƙasashen mulkin mallaka irin su Faransa, yayin da kuma ta koma ta juya akalanta zuwa ƙasar ta Faransa, wanda hakan ne dai ya sa mambobin Nijar da Mali da Burkina Faso suka ayyana ficewarsu, kuma kazalika dai suka bayyana kan cewa babu gudu babu ja da baya, babu malukin da ya isa ya dawo da su cikin wannan ƙungiyar. Sai dai Umar Tore ya faɗa lokacin da suka yi taro, babban taro a Abuja, ya dai bayyana kan cewa tabbas wannan fita daga cikin ƙasashen guda uku suka yi alamu ne da shirin su ruguza su, kuma tabbas sun ji gagarumin matuƙar zafi. Umar Tore dai ya bayyana kan cewa za dai su bi duk wata hanya mai yiwuwa domin ganin sun sasanta wannan dambaruwa da kuma hanyoyin da za a bi domin ganin an shawo kan ƙasashen guda uku na Nijar da Mali da Burkina Faso.
Da su taimaka su dawo cikin ƙungiyar domin ci gaba da ƙara bunƙasa tattalin arzikin na yammacin Afirka da kuma hanyoyin da za bi domin ƙara bunƙasa ingancin tsaro a yankin. Hada ke bayyana kan cewa tabbas suna sane da irin yadda ake kashe dubbannin al'umma, musamman ma dai a yankin Sahel, da kuma irin yadda sojoji ke ci gaba da cin karnukan su babu babbaka. Haka kuma zalika dai gwamnatin ƙasar ta Nijar ta soke lasisin kamfanin ƙasar Canada da ke aikin haƙar ma'adanan uranium. Gwamnatin mulkin sojan Nijar ta soke lasisin kamfanin ƙasar Canada na Govis da ke gudanar da wani aikin haɓaka haƙar uranium a arewacin ƙasar da ke jamhuriyar Nijar. Ma'aikatar kula da ma'adanai ta Nijar ta ce an samar da kamfanin ne na Govis mallakin ƙasar Canada, cewa daga yanzu ba shi da wani saurin izini na ci gaba da aikin haƙar ma'adanan uranium a Madawale da ke arewacin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, wanda yanzu ke ƙarƙashin mallakin al'umma. Sai dai a cikin wata sanarwa da kamfanin ya fitar, ya bayyana cewa yana da 'yancin da zai bashi damar kalubalantar matakin gwamnatin Nijar na soke lasisinsa na haƙar ma'adanai a gaban ƙwararrun kotun cikin gida da kuma na ƙasa da ƙasa. Kuma wannan na zuwa ne a daidai lokacin da kamfanin ke shirin karɓar bashin dala miliyan 200 domin gudanar da aikinsa na haƙar ma'adanai a arewacin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. To sai dai ƙungiyar da ke sa ido kan yadda ake haƙo arzikin, ta bakin Abdullahi Muhammad, na ganin wannan matakin da gwamnatin Nijar ta ɗauka abin a yaba mata ne. Shi kuma a nasa ɓangaren, Turore Hamidu na ganin akwai buƙatar a tattauna tsakanin kamfanin da kuma gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar domin samar da hanyoyin magance wannan matsala. Masu fashin baki irin su Abdulrahman Dukko na alakanta wannan soke-soken lasisin kamfanin Turai da kuma gwamnatin mulkin sojan Nijar ke yi da sabuwar alaƙar da ke tsakanin ƙasar ta Nijar da kuma Rasha. Ƙungiyoyin fararen hula sun je buƙaci gwamnatin Nijar da ta mallaka wa kamfanoni na cikin gida lasisin haƙar ma'adanai maimakon kamfanonin ƙasashen ƙetare. Ƙasar Nijar da yana da arziki mafi kyawun ma'adanan uranium a Afirka, kuma ita ce ƙasa ta bakwai a jerin ƙasashe da ke kan gaba wajen samar da uranium a faɗin ilahirin duniya ma baki ɗaya. Amma kuma dai sakamakon irin gurɓatattun shugabanni da ƙasar ta Nijar Allah ya hore musu, shi sa dai ƙasar dai babu wani ci gaba. Kuma kazalika wannan uranium ɗin idan aka haƙo su, sai ka rasa ma inda ake kaiwa, wanda hakan ne dai ya sa dubbannin 'yan ƙasa suka fito ƙwansu da ƙwarƙwatansu suka mara wa shugaban ƙasar Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani baya a daidai lokacin da ya aiwatar da juyin mulki, lokacin da ya tabbatar da cewa ya kifar da gwamnatin tsohon shugaban ƙasar, wato Muhammadu Bazoum na PNDS Tarayya, wanda dai a halin da ake ciki da yanzu dai babu wata maganar dimokuraɗiyya a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Amma kuma dai har yanzu dai ECOWAS tana da wannan buri, ita da ƙasar ta Faransa. Sai dai kuma yanzu babban abin da ya fi damun ECOWAS shine ta yadda za ta bi domin ganin wayannan ƙasashe guda uku sun dawo cikinta domin an ci gaba da gudanar da ayyuka. So kuma daga ƙarshe dai ya ta fara bijiro da wasu irin abubuwa waɗanda ya dace kamar yadda ƙungiyar ta ayyana. Halin da ake ciki dai, ita ma dai kamfanin ta haƙar uranium, kamfanin ƙasar Canada da ke aikin haƙar ma'adanan uranium a jamhuriyar Nijar, ita ma dai an soke lasisin nata kamar da yadda aka soke lasisin kamfanin Orano na ƙasar ta Faransa, wanda dai dukansu dai suke haƙar ma'adanai a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Amma sai dai kuma 'yan ƙasa suna ba da shawara akan cewa kamata a ci gaba da bawa 'yan gida lasisin ci gaba da haƙar uranium din a ƙasar, domin fa tabbas matuƙar aka ce za a ci gaba da ba wasu kamfanonuwa na ƙasashen ƙetare, to ba fa lalle ba ne hakan ya haifar da ɗa mai ido. Amma kuma sauraro, za dai mu so da kuma mu ji irin naku ra'ayoyin. Shin kun amince ƙungiyar AES ta dawo cikin ƙungiyar ECOWAS? Kuma kazalika, shin kuna ganin ya dace Nijar ta ci gaba da baiwa wasu ƙasashen ƙetare lasisin haƙar ma'adanai na uranium, ko kuma a kuna ganin kamata a dawo cikin gida a zaɓi wasu kamfanonuwa a ba su? Kuma kazalika, shin kuna goyon bayan soke lasisin Orano da Nijar ta yi? Kuma kazalika, shin kuna goyon bayan soke lasisin Canada, lasisin kamfanin Gobis na ƙasar ta Canada da gwamnatin Nijar ɗin ta sake yi, ko kuma a'a ba kwa goyon baya? Duk dai za dai mu so da ku bayyana irin naku ra'ayin a sashen mu na comment a ƙarƙashin wannan rahoto.